Alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai farin jini, wato The Sardauna TV, a cikin shirin nan namu, wato Siyasa Rigar 'Yanci. A yau ma kaman kullum ni ne naku Umar Babalala, za mu zagaya cikin gari domin jin ra'ayin mutane dangane da zanga-zanga da kuma abubuwan da suka danganci siyasa. Ku biyo ni, ku kasance da ni domin gani yacce ta kaya.
Sha'anin dimokuraɗiyyar an mai da shi coge.
An bata sunan ƙwarai.
Fasalin a Najeriya ya zam kamar shinge.
An bata sunan ƙwarai.
Wada bai cikin kewayen sai dai a marƙage.
An bata sunan ƙwarai.
Motar
Ko za mu iya sanin sunanka?
Eh, da farko dai suna na Ahmad.
Malam Ahmad, mecece ma'anar shugabanci ta gari a wajenka?
Sabila da jin daɗin rayuwa, samun kwanciyar hankali da sauran abubuwa dai na ci gaban rayuwa, da samun biyan buƙata da kuma samun wadataccen rayuwa.
Shine shugabanci na gari.
Eh, shine shugabanci.
To me ya kawo rashin shugabanci na gari a Najeriya, kuma wasu hanyoyi ne kake ganin za a bi domin a gyara wannan?
Rashin shugabanci na gari, abin da ya kawo rashin shugabanci na gari ba wani abu ba ne illa mu ma talakawa mun samu matsala tun daga farko. Sabila da mun ɗauki rayuwa in jifa ya wuce kanka to ya sauka kan uban kowa. Sai yanzu ne muka gane cewa abin ba haka ba ne. Ka gane? Abin da ya fara haifar mana da problem kenan a ƙasan nan. Wannan abin da aka ga ɗan uwanka a cikin matsala, yana cikin matsala, tunda ba kai ba ne to baka da wannan matsala. Ka gane? Bai shafe ka ba tunda ba kai matsalan ya shafa ba.
So wasu hanyoyi ne kuma za a bi domin ganin an
Hanyoyin da za a bi kawai shine a fita zanga-zanga, a yi yaƙi da zalunci da ake wa mutane, shine kawai zai kawo mana mafita a ƙasar nan.
Shin baka ganin cewa idan har an fita zanga-zangan nan za ta iya kawo wani nakasu? Kuma wani irin alfanu kake ganin zanga-zangan za ta iya haifarwa?
Eh to, ai na kaso kan tuntuni muna cikin nakasu. Tunda da ake maganan wai zanga-zanga ba za ta haifar da ɗa mai ido ba, to dama tuntuni Najeriya babu ido. 'Ya'yan cikinta ba su da ido, tuntuni sun riga sun makance. Don haka ko ta haifar da ɗa mai mara ido ma dama babu idanun. Yanzu da ake maganan wai Najeriya za ta koma baya, ai gwara ta koma baya. Tunda in ta koma baya za a samu abin da ake nema. Wani ci gaba ne yanzu ake nema wanda tun can ya ƙi samuwa?
Shin ko za mu iya sanin sunan malamin?
Sunana Muhammadu Buhari.
Malam Muhammadu Buhari, a wajen ka mecece ma'anar shugabanci ta gari?
Shugabanci na gari shine biyan buƙata ma al'umma. In ya zaɓe ka yana da hope a kanka, za ka masa abin da ya kamata, ka koma baka masa abin da ya kamata. Ka duba da ƙasar nan da muke ciki, halin da muke ciki, shugabanninmu ba su sanin abin da ya kamata su yi ma wanda suka zaɓe su.
Ba ka ganin cewa duk wasu wahalhalun da ake ciki da wasu abubuwan da suke faruwa a Najeriya, shugabannin suna da masaniya kai?
Suna da masaniya sosai.
To ya kake ganin cewa ba sa sanin halin? Ai ina kamar sun san halin da ake ciki. Mecece matsalar da yasa har yanzu aka kasa gyara wannan matsalar?
Matsalar shine a yi zanga-zangar nan. Idan aka yi zanga-zangar nan zai tabbatar musu da cewa mun san sun sani, mu ma mun sani. Saboda su san mun san right ɗinmu.
Ba ka ganin
Amma da mu yi zanga-zangan ba wani tashin hankali ba ne, na lumana ne.
To baka ganin cewa wasu suna da ra'ayin a yi zanga-zanga ta lumana, amma wasu kuma ba wannan kudirin suke fitowa da shi ba? Shin ya za a yi a magance masu irin wannan ra'ayi?
Eh, yanda da a magance wannan abun shine a cikin mutane da aka fito zanga-zanga, a ciki ne da a sa tsaro wanda duk wani motsin mutum da a duba ina ya dosa, yana cikin zanga-zanga ne ko kuma barna ya zo yi, tunda abu ne na lumana ba na tashin hankali ba.
Za mu iya sanin sunan malamin?
Eh, Malam Usaini.
To, Malam Usaini, shin menene ma'anar shugabanci na gari a gare ka?
Shugabanci na gari shine ka ringa kula da talakawa, ka ringa biya musu buƙatansu da kuma irin problem idan ya faru a matsayin ka na shugaba ka san yadda za ka yi kai solving ɗin shi.
To menene kawo rashin shugabanci na gari a Najeriya, kuma wata hanya za a bi domin ganin an magance wannan matsalar?
Abin da dai ya kawo wannan rashin shugabanci na gari son zuciya ne. Saboda kaga lokacin da ake zaɓe mun fito da kanmu da ƙwarƙwatanmu mun zaɓi Tinubu, kuma daga baya sai ya zo ya juya mana baya. Saboda daman ya faɗa ya ce zai ɗaura daga yadda Buhari ya tsaya, kuma ya ɗaura daga yadda Buhari ya tsaya. A ni dai nufi ne yadda nake tunani har yanzu ba mu shiga mulkin Tinubu ba.
Muna mulkin Buhari ne.
To, kana ga wasu hanyoyi za a bi domin gyara wannan matsala?
Gaskiya suna da yawa, amma ba su sosai ba. Da aka kamar boda, in aka dan buɗe ta, aka saukar da subsidy, ko ba haka ba, irin ilimi, education ne haka dai na wannan na ci gaban mutane, to ya kamata shi ma a duba, ko ba haka ba? To shine yanda garin ƙasan da ta ci gaba. Amma in dai wai dai ta selfish yanda yake yi ne, da a samu damuwa bayan da za a ji a ƙasan na wallahi.
Ko za mu iya sanin sunanka?
Eh, sunana Muhammad Kabir.
A Malam Muhammad Kabir, menene ma'anar shugabanci na gari a wajenka?
Eh, ma'anar shugabanci na gari a wajena shine lura da yanayin ya talakawa suke rayuwa da sanin menene ƙasa take ciki.
A kana ganin me kawo rashin shugabanci na gari a ƙasa ta Najeriya?
Abin da ya kawo rashin shugabanci na gari a ƙasarmu na Najeriya shine zalunci ya yi yawa yanzu a ƙasar nan, da kuma yanzu ana mai da talaka kamar bai san me yake yi ba. To kuma mu yanzu ido ya riga ya buɗe, talaka ya san me yake yanzu.
Wasu hanyoyi kake ganin za a bi domin ganin an magance wannan matsaloli?
Hanyoyin da za a bi shine ganin an magance wannan matsalolin shine abu biyu ne zuwa uku. Kamata ya ce a gyara man fetur, a sauke mana abinci kuma ya wadata a ƙasa, shine za a magance wannan matsalan.
Baka ganin cewa duk waɗannan matsalolin gwamnati ta san da su?
Ba abin da gwamnati bata sani ba, zalunci ne kawai yawa a ƙasar nan. Sai an san abu kuma sai kaman ba sani ba.
So menene ra'ayinka dangane da zanga-zangan da?
Eh, ra'ayina shine dangane da zanga-zanga, mu fita domin mu nuna musu cewa mu ma muna da 'yanci, muna da right, mun san me muke yi. Yawwa, a gyara mana ko kuma mu ɗauki mataki shine kawai.
To kana ganin wannan fita zanga-zangan zai iya haifar da ɗa mai ido?
Eh, ba wani haifar da ɗa mai ido da dai, saboda dama mu talakawa tuntuna mai da mu kaman ba mu da ido, kuma idon mu biyu yake.
Ko za mu iya sanin sunan malamin?
Sunana ya Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim, shin menene ma'anar shugabanci na gari a gare ka?
Shugabanci na gari shine kaman ka zo shine mutane su zaɓe ka, ka san me zafin yanayin su, zafin halin da suke ciki da yanayin rayuwarsu da suke ciki, duk wani matsalan da suke ciki ka magance musu.
So kana ganin me ya kawo rashin shugabanci na gari a Najeriya, kuma wasu hanyoyi za a bi domin magance wannan matsalar?
Rashin shugabanci na gari shine kamar yanzu misali lokacin Umaru Musa Yar'adua, shi ya mana shugabanci na gari daidai da inda talakawa suke so, an ɗauko jin daɗin mulkinsa, sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. Wayannan kuma da suka zo suka ɗauko daidai daɗin mulkinsu, sun ɗauko mulki shine suke gwada mana son zuciya, talaka baya jin daɗin yanayin rayuwar halin da ake ciki. An cire subsidy na mai, an ƙara kuɗin abinci, boda a rufe, shine wannan yanayin shugabanci na gari.
A so me ra'ayinka dangane da zanga-zangar da ake cewa?
Ra'ayina game da zanga-zanga shine yanzu in da fita zanga-zanga, akwai wanda za su iya fita da zuciya biyu, akwai masu fita da zuciya ɗaya. In aka fita da zuciya biyu yana haifar da wani abu, shine ɗa ba ido. In aka fita da zuciya ɗaya yana haifar da ɗa mai ido.
Ko za mu iya sanin sunanka?
Eh, sunana ya Bala.
Ya Bala, shin menene ma'anar shugabanci na gari?
Eh to, shugabanci na gari shine ka zaɓi shugaba yana tare da ma adalci a rayuwanka, kuma shugaba ya zo ma kuskuren haka, za ka ji ba daɗi a cikin zuciyanka saboda ka zaɓi shi ka tunanin wannan shugaban adali ne.
Shin kana ganin me ya kawo rashin shugabanci na gari a ƙasar Najeriya?
To gaskiya abin da ya kawo shugabanci na gari a ƙasar nan, ka san Najeriya mun samu wani tubali tun daga baya wanda aka tone mana foundation inda aka bar mu a ciki. Manyan mu da muka zo tun kan irin su 'Yar'adua suka fara mana foundation muke da Buhari ya zo ya sauka hauye muka samu sabanin haka, sai bar mu shi wannan shugaban mu shi Tinubu yake ba mu abin da ba daidai ba, kuma ba mu jin daɗi a matsayin mu na 'yan ƙasa 'yan Najeriya.
Shin kana ga wasu hanyoyi za a bi domin ganin an magance wannan matsalar?
To hanyoyin da za a bi a magance wannan matsalan, gaskiya manyan mu da mu kuma da karan kanmu mu talakawa da kuma 'yan kasuwan mu, saboda in ba wannan hanyoyin aka bi ba suka daidaita mana kaya, ba za mu taɓa samun ci gaba. Mu talakawa ma mun gyara before ma manyan mu su ƙara gyara.
Shin me ra'ayinka dangane da zanga-zanga da ake?
Eh to, gaskiya zanga-zanga ina da ra'ayi sosai akan zanga-zanga, kuma ya kamata mu fita zanga-zanga.
Shin kana ganin idan har ka fita zanga-zanga, zanga-zanga zai samar maka da abin da kai?
Ikon Allah, zanga-zanga zai samo min abin da nake so, saboda manyan mu su san mu ma yanzu mun taso, Ba wasa muke ba, muna kallon su abin da suke mana.
Shin za mu iya sanin sunanka?
Eh, suna na Yunusa ɗan Malaysian da ake yayin sa.
Malam Yunusa ɗan Malaysia. Shin menene ma'anar shugabanci na gari a gare ka?
Shugabanci na gari, duk wanda ya kasance aka ɗauke shi shugaba, ya yi adalci kuma ya kyautata kuma ya abin da ya dace. Duk wani mutumin da ya kasance aka bayi shugabanci, to an bashi ne saboda ya kiyaye hakkin al'umma. Kuma duk mutumin da ya kasance an bashi shugabanci, babu wanda ya fi ƙarfin jarrabawa, za ta iya faɗowa kan talaka, za ta iya faɗowa kan mai kuɗi, amma kuma duk abin da ya dace, idan mutane suka kasance suna tare da kai, to ya zamto wanda suke kusa da kai ya zamto mutane ne masu gaya maka gaskiya da kuma kyautatawa. Domin duk abin da za ka iya faɗa a ƙasa, kai kaɗai za ka iya aikata shi ko menene shi, kuma ba isa ka yi daidai ba kai daidai ba, mutane ba za su maka challenging a kansa ba. To lallai wata ran dole kai kuskure, kuma dole a ƙyale ka ba tare da za a maka bincike ba. Amma idan ya kasance a matsayinka na shugaba ka yi kuskure, mutane da suke kusa da kai da malamai da kuma wanda suke tare da kai za su iya samun ka su sanar da kai, wani abubuwa da kake yi kaza da kaza ba daɗi ko kuma makamancin haka, dan Allah ka kiyaye, ka ɗan rinka gyarawa saboda al'umma za su ji daɗi da farin ciki.
Shin kana ganin me ya kawo rashin shugabanci mai inganci a Najeriya?
Abu ɗaya ne zuwa abu biyu. Na farko akwai rashin haɗin kai. Na biyu kuma akwai rashin gaya wa shugaba abubuwan da ya dace a kai. Za a bar shi ne ya rinka gudanar da mulki da kuma wasu tsarinsa ba tare da ana ba shi shawari ba.
Sannan to me ra'ayinka dangane da zanga-zanga da ake?
Eh, dangane da zanga-zangan da ake yi. To, zanga-zangan nan ya ƙunshi abubuwa da yawa. Idan ya kasance za a yi zanga-zangan nan, to lallai muna so ba ma so. Domin idan ya kasance an yi zanga-zangan nan, zai iya kawowa ta'addanci ko kuma mu 'yan kasuwa zai iya kasancewa wani abubuwa zai iya shigowa daga ciki. Yauwa, kamar za a ɓata mana kasuwa, za a je a shiga shaguna a ɓaɓɓalle, mu kuma da muke harkar gwari, a zo ko gayu ko kuma makamanci haka a ɓaɓɓata mana kasuwa. To saboda haka mu a shawarin da za mu bayar, zanga-zangan nan a dakatar da ita. Ubangiji Allah ya baiwa wannan shugaban namu da yake kan mulki ya mana adalci kuma ya tunatar da mu, mu talakawa.
Insha Allah ku ci gaba da kasancewa tare da mu a duka kafofin sada zumunta ta zamani a tashar nan tamu mai suna The Sardauna TV. Ni ne naku dai har yau, Umar Babalala. Na gode.